Bahaushe, tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci gwamnatocin jihohi da su sanya hannun jari a ɓangarorin noma da wutar lantarki don raya yankunan karkara. Majalisar Tattalin Arziki ta yi kira da a ƙara ƙarfafa hukumomin bayar da agajin gaggawa na jihohi a ƙasar don magance matsalar ambaliyar ruwa. Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya ta ce ta haɗa kai da gwamnatin tarayya don magance matsalolin da ke faruwa a ɓangaren ilimi a Najeriya. Yayin da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sauke kwamishinoninsa biyu daga bakin aiki. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 7 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, tare fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga gwamnonin jihohin Najeriya da su baiwa 'yan Najeriya fifiko ta hanyar sanya hannun jari a fannin samar da wutar lantarki da noma don kawar da fatara da kuma samar da ababen more rayuwa a yankunan karkara. Kiran shugaban ya biyo bayan gabatar da wani shirin sabunta fata da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu ya gabatar a taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa karo na 150 da aka gudanar a Abuja. Kakakin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Shugaban ya ce tattalin arzikin ƙasa na ci gaba da aiki, inda ya ce akwai buƙatar haɓaka shi a yankunan karkara don ganin an amfanar da al'umma. Shugaban Tinubu ya buƙaci da gwamnonin jihohin da su haɗa kai da gwamnatin tarayya domin bunƙasa tattalin arziki a yankunan karkara da kuma faɗin ƙasar. Shugaban ya kuma ƙara da cewa dole ne su tashi su farfaɗo da harkokin noma tare da yaƙi da rashin tsaro a ƙasar. A nan ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da ƙarin wa'adi ga Bashir Adewale Adeniyi, kwantarolan hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce tun da fari wa'adin Bashir Adewale zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Agustan shekarar nan da shekara ɗaya, inda kuma shugaba Tinubu ya sake amincewa da shi a matsayin da wato da ya ci gaba da aiki a hukumar bisa jajircewarsa don ganin ya ci gaba da gudanar da ayyukan hukumar na ci gaba. A ƙarshe sanarwar ta ce shugaban ya naɗa wato shugaban yana da yaƙinin cewa ƙarin wa'adin zai ƙara ƙarfafa hukumar wato hukumar ta kwastam a Najeriya wajen cimma manufofi na inganta kasuwanci, samar da kuɗaɗen shiga da kuma taron kan iyakoki wato da kuma tsaron kan iyakokin ƙasar. Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta yi kira da a ƙara ƙarfafa hukumomin bayar da agajin gaggawa na jihohi SEMA a faɗin jihohin ƙasar nan 36, tare da buƙatar ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ta fitar da kuɗaɗen cikin gaggawa domin magance matsalolin ambaliyar ruwa a ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha ya fitar a jiya Alhamis. Ƙudurin majalisar ya biyo bayan gabatar da wani jawabi da Darakta Janar ta Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA, Zubaida Umar ta gabatar kan shirye-shiryen tunkarar ambaliyar wato matsalar ambaliyar ruwa a ƙasar nan ta shekarar 2025 a yayin taron. Sanarwar ta ce an umarci ƙananan hukumomi da al'ummomi da su ɗauki nauyin rage matsaloli a gidajensu, tare da wayar da kan jama'a da kuma kai rahoton barazanar afkuwar ambaliyar ruwa ga hukumomin da abin ya shafa. Majalisar ta kuma umarci ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ta saki kuɗaɗe ga kowace jiha da babban birnin tarayya Abuja.
Da kuma wasu hukumomi na tarayya domin tunkarar barazanar ambaliyar ruwa a bana. A yayin taron NEMA ta gabatar da cikakken bayanin irin ci gaban da hukumar ta samu tun daga shekarar 2024, ciki har da samar da ababen rage haɗarin ambaliyar ruwa a ƙasa da shirin aiwatarwa daga shekarar 2024 zuwa 2027 tare da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya. Har ila yau, hukumar ta inganta haɗin gwiwa tsakanin jami'an soji da fararen hula kan ayyukan agaji ta hanyar haɗin gwiwa da 'yan sanda da jami'an tsaro da kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya don magance matsalolin da ka iya tasowa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya ta yi alkawarin haɗa kai da gwamnatin tarayya don magance matsalolin da ke faruwa a ɓangaren ilimi da kuma rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta tare da ɗaukar mataki a kai. Shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a taron wuni guda na matakin jihohi kan ilmantar da yaran da ba sa zuwa makaranta a birnin tarayya Abuja. Gwamnan ya ce ana buƙatar ƙwararrun malamai sama da 200,000 a faɗin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa kashi 27 cikin ɗari na malaman da ke koyarwa a makarantun firamare ba su cancanta ba. Gwamna Abdulrazak, wanda mai baiwa ƙungiyar gwamnoni shawara kan harkokin ilimi Layozan Great ya wakilta, ya ce yawaitar shiga yara makarantu baya nufin yin koyo na gaskiya. Yana mai cewa rashin ingantaccen ilimi na haifar da raguwar ƙarancin ilimi. Ƙungiyar gwamnonin ta ce tana sanya ran taron zai ƙarfafa haɗin gwiwa da masu tsara manufofin ilimi na tarayya da na jihohi don magance matsalolin. Ko da a watan Janairun shekarar nan, ministan ilimi Tunji Alausa ya ce gwamnatin tarayya na yin haɗin gwiwa da gwamnonin jihohi wajen magance matsalolin yaran da ba sa zuwa makaranta. Yana mai cewa yaran da ba sa zuwa makaranta babbar barazana ce ga ƙasa. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sauke kwamishinoninsa biyu daga bakin aiki. Mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Kwamishinonin da abin ya shafa sun haɗa da kwamishinan muhalli Injiniya Emit Okos da kuma kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Tukur Ibrahim. Sanarwar ta ƙara da cewa Zulum ya miƙa godiyarsa ga kwamishinonin biyu tare da yi musu fatan alkhairi a cikin ayyukansu na gaba. Bayan sauke su, gwamnan ya kuma bayyana maye gurbinsu da Injiniya Muhammad Habib da Ibrahim Hala Hassan. Sannan gwamnan ya kuma amince da naɗin Farfesa Yusuf Gana Malami Balami a matsayin shugaban hukumar ilimi ta jihar. A baya Balami ya yi aiki da ma'aikatar ilimi ta jihar a tsakanin shekarar 1984 zuwa 1988, inda daga nan ya wuce jami'ar Maiduguri, daga nan ya zama Farfesa a shekarar 2014. Babbar kotun tarayya da ke jihar Kwara ta yankewa wani wato babbar kotu a jihar Kwara ta yankewa wani malami mai suna Abdulrahman Bello hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kama shi da laifin hallaka wata ɗalibar kwalejin ilimi da ke garin Ilori mai suna Hafsat Yatunde Adelabu Lawal da ke shekarar ƙarshe. Mai shari'a Hanna Ajayi ce ta bayyana yanke hukuncin a zaman kotun na jiya Alhamis, wanda hakan ya kawo ƙarshen shari'ar kisan ɗalibar bayan kotun ta fara sauraron shari'ar tun a watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Da take yanke hukuncin, mai shari'a Ajayi ta ce Bello ya yaudari ɗalibar ne da zuwa gidansa da ke unguwar wato Olulade a Ilori a ranar 10 ga watan na Fabrairu, inda a nan ne ya hallaka ta, daga bisani kuma ya sare gawarta. Mai shari'ar ta ce a binciken da suka gudanar, an gano cewa wannan ba shi ne karon farko ba da wanda ake zargi ya taɓa aikata kisan kai. A yayin shari'ar, kotun ta kuma wanke wasu mutane huɗu, Ahmad Abdulwasi'u da Suleiman Muhyiddin da Jamilu Usman da Abdulrahman Jamilu, inda ta ce ba su da hannu a cikin aikata kisan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. Amdadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tayar, nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.